العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن على حبيبه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، صلوات الله وسلامه على هذا الرسول، ورضي الله عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم الذين حفظوا القرآن وجمعوه في مصحف واحد، وعن التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada mana wannan haɗuwa mai albarka. Ita ce haɗuwa wato domin ainihin walimar har da Alƙur'ani mai girma da kuma waɗansu da suka haddace mafi yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Tabbas ba ƙaramin ni'ima ba ce samun irin wannan ni'ima da baiwa, musamman wato a cikin wannan jiha tamu. Duk inda aka samu mahaddata Ƙur'ani a duniya, wannan farin cikin musulmi ne wato wanda an na ƙwarai. Amma kuma akan ce wato son kai a ɓangaren addini shine mafifici, saboda addinin Musulunci an hana hasada, amma guri akan ilimi, to addinin Musulunci ya yadda duk wanda ya ga Allah ya ba yawa wani wata baiwa ta ilimi, to ya yi ƙoƙari ya gurace cewa lallai zai iya cimma wannan ɗin, kuma har ma ya gurace wannan abin ya kasance shi ma yana da shi. To babu kuma a cikin ilimummuka gaba ɗaya, babu ilimin da an mafifici kamar wato ilimin Alƙur'ani. Tabbas waɗanda Allah ta'ala ya wa ni'ima ta hadda Alƙur'ani mai girma su san da cewa wannan wata baiwa ce, ni'ima ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Wannan yana ɗaya daga cikin tunatar wadda ya kamata mu wa waɗanda Allah ta'ala ya wa baiwa hadda Alƙur'ani mai girma ko wani ɓangare wato na Alƙur'ani mai girma, su san da cewa ba ƙoƙarin su ba ne, ba yin su ba ne, ba wani abu ba, illa dai shi kullum a addini ana son kai iyakacin ƙoƙarinka. Amma wani duk rayuwarsa zai tashi yana karatu, yana son ya yi harda, amma ko hizib 5 ma ba zai iya harda cewa ba. Sannan mu sani wato wannan yana ɗaya daga cikin ɓangarorin mu'jizar Alƙur'ani mai girma, cewa a samu irin wato a littafi na Alƙur'ani ko wanda bai kai ba, ba za ka samu wani komi ƙoƙarinsa ya haddace abin da ya kai kamar Alƙur'ani a kansa ba irin haka, sai dai wasu ƙa'idodi na sauran su abubuwa ya ce ya yi kaza, ya san ƙa'idar kaza komi. Amma Alƙur'anin nan ne wanda aka shekara 23 ana sabkarwa, za ka ga matashi yaro ko yarinya ga sunan mun gani, Allah ta'ala cikin ikonsa da baiwarsa sai ga ɗan shekara 7, 10, 20 nawa Allah ya masa baiwa ta haddace Alƙur'ani. To wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, kuma mu'jiza ce ta Alƙur'ani mai girma. Sai dai tunatarwa ita ce, bayan wanda Allah ya wa ni'ima hadda Alƙur'ani ya haddace, to ashe kaga in ka ɗau ni'ima ce, akwai abubuwan da ya kamata ka kauce ma, wanda tun ɗazu na yi tsammanin kila wato Malam Bello Gwani ko Malam Bello Abdulhakim ko Malam Bashir ɗan gida sauransu kila su ɗan ce wani abu nan ba su ce ba, to ya kamata in tunatar. Shine bayan kasancewa Alƙur'anin nan ni'ima ce, to waɗanda Allah ya wa baiwa har da Alƙur'ani su sani Alƙur'ani akwai waɗansu abubuwa da ba a da wato ba a da buƙata da wanda ya iya Alƙur'ani ko ya haddace ya samu kansa a ciki. Abu na farko dai shine girman kai, wato ya ɗauki cewa wani ƙoƙarinsa ne yana girman kai tare da Allah ya ba su Alƙur'ani. To duk mutumin da Allah ya ba Alƙur'ani kuma ya kasance mai takama da girman kai da Alƙur'ani, to yana da wata azaba wadda an ka tanada masa ranar alƙiyama. Kuma malamai sun san da wannan, na tabbata malaman ku sun karanta hadisai, kuma mai Shaɗibiya ya yi abu ya akan wannan. Don haka ba a son wanda an ma da ciwon Alƙur'ani ya zama mai girman kai, saboda waɗansu masu son su san Alƙur'ani ma yana da girman kai ba za su samu dawowa wuri ne ba har su mai tambayoyi har ya aza su akan yadda ya kamata, wato ya kasance su ma sun san Alƙur'ani. Ana son ya zan mutum wanda asa wato mai sakin jiki ne da komi, domin kuma ya kasance dama girman kai wata ɗabi'a ce ta 'yan wuta. To kuma ai mahaddaci Qur'ani shi ya kamata ya wato ya kasance yana da akhlaqul Qur'an, ɗabi'un Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani an ambaci ba a son girman kai da takama. To kaga in ya kasance ya karanta Alƙur'anin nan, amma wata babban mugunyar ɗabi'ar Alƙur'ani ya ambaci a nisanta, shine takama da girman kai, ya samu kai ne cikin aishi mahaddaci ne, ya yi kaza, yana ganin ya wuce wannan, ya wuce wannan, to sai zan duk wani sakamako da yake nema wanda yake son ya samu ranar alƙiyama ya jawo ma kansa sama bin wannan abin ba zai same sa ba. Da fatan Allah ya jaye wannan. Abu na biyu shine wato duk wanda ya kasance mahaddaci Alƙur'ani, to ana son ya san da cewa wato kada ya yi riya A ɓangaren Alƙur'anin nan, kada ya kama nuna alfaharin shi ya haddace Ƙur'ani, shi ya san kaza cikin Alƙur'ani, yana riya. Lalle duk mutumin da ke riya da Alƙur'ani, Allah ya mai baiwa ta hadda Alƙur'ani ko wani ɓangare na Alƙur'ani, yana riya, yana nuna ma al'umma ya iya Alƙur'ani, ya sani don a san ya sani ko ya gane, ko yana kira'o'i a wasu wurare ba don wai ya faɗakar da al'umma ba, yana yi ne don a san ya sani. Hadisi ya inganta, akwai wani wuri a cikin wuta ana ce da shi Jubbu Huzni, wuri ne kawai da an ka tana dama makaranta Alƙur'ani amma masu riya da takama da Alƙur'ani. Shehu Abdullahi Gwandu, ɗaya daga cikin manyan malamai masana Ƙur'ani a wannan ɓangare namu, kuma hafizin Ƙur'ani, kuma yadda ya rubutu akan ulumul Ƙur'ani a cikin Fara'idul Jalila nasa, da ya zo wannan matsala yana cewa: wa jubbu huzni rasidul qurra'i a'anil mara'ina ulil khuyala'i. Yana son ya bayyana akwai haɗari ga ma'abuci Alƙur'ani ya kasance mai takama da riya Alƙur'ani. Daga ƙarshe ko mai bi na ƙarshe shine waɗanda suka haddace Ƙur'ani akwai wani ƙalubale babba, shine kuma haɗari ne babba wanda ya haddace Alƙur'ani ya bari ya kuccike mai. Shi ma ya inganta a hadisi, akwai nau'in azabar da za, kuma ingantaccen hadisi, akwai nau'in azabar da za a wa waɗanda suka haddace Alƙur'ani amma suka yi sakaci Alƙur'ani ya kucce musu. Saboda haka ashe wato ake son duk wanda ya haddace Alƙur'ani wajen muraja'a to ya mai da hankalin sosai dai Allah ya masa baiwa, ya ta hardan nan ya ta yi baiwa ce har ya zan Ƙur'ani gaba ɗaya ya koma mai kamar wato kamar Fatihatul Kitabi, kamar Fatiha, ko a cikin koyaushe ya farko yana iyawa. Don haka muke ba da shawara ga wanda suka haddace Ƙur'ani, ga manyan malaman su da suka yi ƙoƙari su ƙara neman su shawara ta hanyar da za su bi, domin lalle in kai yadda wani abu ya kucce ma kana da laihi a addinin Musulunci. Har da akwai daɗi akwai wuya, sannan kuma ran kiyama akwai daɗi. Amma kada mutum ya kasance ya haddace Ƙur'ani wato yana ganin kuma wato ainihin ya yi sakaci wani abu ya kucce mai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ku sani tabbas na san malamai sun gaya muku kun sani, babu abin da ke saurin kucce ma mutum in ya riƙa shi kamar Alƙur'ani, saboda mu'jiza ce babba, amma akwai haɗari. Kai tsaye za ka lalabo wani wuri ka ji wato ka ce dai baka yi ba. Kuma ana samun mu'jiza, mahaddaci sosai gwani wata ran ya ɗauko karatu sai ka ga abin da baka zaton ya tsaya ya tsaya mai, saboda gwada mu'jizar Alƙur'ani. Saboda haka lalle waɗanda na haddace su tabbatar da suna yawan kai da kawo wajen Ƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi ya bayyana mana misali mutumin da ya haddace Alƙur'ani, misali kamar wato ainihin yana kai da kawo, duk abin da ya iske ya manta sai ya maza maza wato ya gyara abinsa. Kamar mutum ne wanda adda wato ainihin dabbobin da ya ɗaɗɗaure, lokacin da baya zuwa yana kai da kawo yana dubawa, in wannan ta kuce wannan ta kuce, to ko da zai zo sai ya waye gari kai ko guda bai iske ba. To wanda ya haddace Qur'ani ko wani abu amma bai zuwa yana yawan muraja'a, to zai waye gari ko da ya dawo wani abu ya kuce mai. Saboda haka daga ƙarshe waɗanda ba su haddace Alƙur'ani ba su yi iyakacin ƙoƙarin su, su roƙi Allah, wannan baiwa ce ta Allah, kuma su iyakaci su saka niyyar su ta neman Allah ta'ala ya ba su iko su haddace. Kuma ko kaga kana wahala wajen hadda, kada ka damu, gwargwadon wahalar ka wajen karatun Alƙur'ani da haddasa, gwargwadon ladar da zaka samu. Wato almuta'tu bil Qur'ani lahu ajran. Duk mutumin da ke karatun Qur'ani mai yana samun matsala, yana wahala ya kai ya kawo, to yana da lada biyu, ga ladan wahalarsa sannan ga ladan abin gansa. Da fatan waɗannan ɗaliban Allah ya sanya mu karatun su albarka, kuma wato ainihin malaman su Allah ta'ala ya saka musu da mabibicin alkhairi baki da dukkanin mu. Muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin ceton Alƙur'ani mai girma da mu da zuriyar mu gaba ɗaya da al'umma musulmai. Kuma halin da muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa, wato albarkar wannan Alƙur'ani da muka haɗu nan saboda shi, Allah ya kawo mana zaman lafiya jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Zan ba da saƙon da zan ba su ni kuma ga hannun